Wajen an yi wannan bidiyon, kuma shi wannan bidiyon mun yi shi ne saboda gwamnati, ba wai muna cin mutuncin gwamnati ba ne ba, ko kuma mu wulaƙanta su mu ce a'a su ba, a'a, muna so su gane cewa mutane fa da Allah ya ba su su mulka amana ce.
Eh, amana ce gaskiya.
Amana ce Allah ya ba su.
Saboda kaga ya kamata a ce su dinga cika amana.
Yawwa, su ringa cika wannan amana.
Kuma da to amma ka san ka ce fa a fa Nijar fa kake magana, inda yunwa yake damuwa da rashin babu da rashin kaza. To a Najeriya, kai da ka zo Najeriya kai kanka ka san kwanakin ba da ka duro da yan canjin ka a cikin ajihu nake cika killata su fa, ka dinga dan zaren kuda guda biyu ne kana dan aiki da su kana makale. Sai naga a da ka zo kai fa kana ta bindiga saboda kai dan Saudiya ne, irin kana ganin to amma da aka kwana biyu sai na ganga kai kanka kayi dina lako.
Gaskiya yanzu ai abin ba.
Ka koma gefe ka je ka basar. Ina tunanin cewa fa yan canjin nan sun ware, kuma samun su a Najeriya fa Ba yau ka gane wahala ne.
wahala ne. Ba karama ba.
To amma ya kake gani yanzu? To can din ana ji an ma Najeriya muna jin jiki.
Ana ai Afirka ce gaba ɗayanta ma.
Banda Afirka akwai waɗansu garuruwa, akwai waɗansu ƙasashe da dama da basa kasan mu Najeriya ya kamata kasan mu ne manya, aka ce fa the giant of Africa.
Ita ce uwa, ita ce uwa Afirka.
To amma fa jikin ba muke ji, barin gaya ma, cash ɗin nan babu su.
Babu.
Ayyukan ma da samari suke yawo su je su nema babu.
Babu.
Su kuma 'yan siyasa za su zo su yi maka iko, za su zo su yi maka waye, za su zo su yi duk wani fa surutu ne fa. A ranar da ka zo ka zaɓe su dama fa komai da komai kuma fa ya riga ya canja.
Shi yasa a cikin ta ma za ka ji nake cewa lokacin siyasa za su zo gabanmu don su mallake ta.
Ina nufin ƙasata su durkusa gabanmu don mu ba su gata, bayan biyan buƙata su ringa zabga sata. Za a bincike ku dukkan masu sata. Idan mun ba su ranmu sun zama wa'yansu, sai su bar mu rana duk su ɗauke family sai su kai su Turai. Mu muna a gona, su bar mu nan da fama. Tallaka ka waye idan ka samu yanci, ba ruwansu suka suna can a ofis, mu muna a
Gaskiya ne, kaga wannan waƙa ta fita ma'ana sosai, don su bar ganin cewa duk wannan rudin da suke yi fa, amma ba za a bincike su fa.
Za a bincike su.
Ranar da kanka zaka kare kanka in kana da abin kariya kenan. In kuma babu abin kariya, to fa a can kai din za a kare, ko ba haka bane?
Akwai Akwai ranar da Allah zai ce waye yake da mulki?
Gaskiya ne.
Wane ne yake da mulki Babu, sai Allah.
A ce babu. Wa yake da kaza? A ce babu.
Babu.
A duk a lissafo abubuwan.
Babu.
Kowa ya tsaya fa, ka gane, tar ya rasa inda zai.
To ka gani, amma sun manta sai su ɗauki family nake cewa su kai Turai. Mu kuma sun bar mu rana. muna ta wahala, muna ta shan wuya.
Ne su bar mu Makaranta su kai 'ya'yansu can, yaran su kai su can sai su ji daɗi. Kai zaɓen ma fa gaba kiɗan shi in aka zo ɗin ma fa kai ba za ka ganka a cikin zaɓen ba. Ka fahimce ni ba ko? Wa 'ya'yansu ba ba za ka gan sun zo wajen zaɓen ba. Magana ce ta gaskiya ma. A gida suke barin su da matan su, a gida suke barin su. Ku kuma kawai kuna dama 'yan area, 'yan street kenan.
tura ku ba.
Sai a zo a tura ku, sai ku je ku yi da sauransu, sai ku je ku gama wahala, ba za su sake dawowa kanku ba.
kuma su ɗane sama.
Sai su kuma yi su sulale.
Mana.
Ka gane, sun ja sun cika pocket ɗinsu. Shi sa akwai wani abokina da ya ji jiki, dan ghetto ne, ya ji jiki, ya ji jiki, ya ji jiki, sai makarantar ta gagara, kuma ga ƙwaƙwalwa, kuma ga kaza. Can sai ce da ni wani Miss G, wai fetur ne irin a Najeriya shine babban kuɗi. Na ce a sosai mana, ai da fetur ake takama. Sai ce yanzu nan ni ma na zama school zan iya zama minista na petroleum ga baki. Na ce za ka iya zama. Sai ce to ai ku duk ran da na zama minista na petroleum ko na zama shugaban kasa, ya ce to pipe din zan saka a jihuna shi na fetur din in ja zip in rufe.
Sai ya rufe.
Eh, in yana son ya san ma waɗansu, eh, dan buɗe zip din sai dan matsa mutane ya dawo.